وآل سيدنا محمد.
آمين.
وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله أعز من خلقه جميعا، الله أعز مما أخاف وأخجل. أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو ممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض من شر الجن والإنس ومن كل شر هو آخذ بناصيته. آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Anan muna magana ne labari akan Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Sayyidina Ibrahim wato ya je ya kakkarya gumaka ran da suka gayyace shi zuwa wajen idi nasu, ya ƙi zuwa. Da ya kakkarya gumakan tasu, suka dawo suna aibata junansu, sai suka tuna da cewa ashe akwai wani samari da ake ce da shi Ibrahim, shi ya kakkarya gumakan nan namu, amma kuma a kira shi a tambaye shi. Aka kira Sayyidina Ibrahim, aka ce da shi, ya Ibrahim, shin kai kai haka da gumakanmu? Sayyidina Ibrahim ya ce, in ko ni ne na aikata, ku tambayi babban mana in yana magana, tun da shi ba a karya shi ba kuma ga gatari a rataye a jikinsa, da ku faɗa muku mana. Sai suka zo suna faɗa ma junansu cewa ashe ku mu mun zalunci Kano mutum da muna bautawa abin da baya magana. Amma duk da haka, tunda Allah bai ganar da su hanyar shiryar ba, sai suka ce Ibrahim dai shi ne ya hakan, don haka mu taimaki gumakanmu. Hanyar da za mu bi na taimakon gunkinmu kuma shine wato mu tara itatuwa mu jefa wuta a ciki domin mu ƙona Ibrahim. Suka ci gaba da tara itatuwa. Mata in tana kaɗi za ta yi kaɗin nan ne don ta sai da wannan zaren domin ta sai itace da shi. In mutum ka gani yana sana'a, zai yi sana'a ne saboda ya tara dukiya ya sai itacen da za a ƙona Ibrahim da shi. Suka yi tsawon wata 3 suna tara itace. Da suka tara itace suka jefa wuta a itacen nan, gaba Sayyidina Ibrahim a cikin wuta. Mala'ikan da aka wakilta wa ruwa ya ce wa Ubangiji, ya Ubangiji, yi min izini in saki dukkan ruwan da ke saman nan, wato don in kashe wutan nan. Da mala'ikan, an dai har Ibrahim ya nemi taimako a wajenka, to taimaka shi man. Sai mala'ikan ya sauko ya ce da Sayyidina Ibrahim, ni ne mala'ikan da aka wakilta wa ruwa, zan sako ruwan sammai domin in kashe wannan wutan. Sai ce ban nemi taimako wajenka ba, ki an yana gani na. Saboda haka mala'ikan iska ya kawo nashi gudunmawan, kuma irin amsar da aka ba shi kenan. Sama ta ce ai mata izini za ta wuce a kan dukkan halitta saboda abin da za a yi wa Ibrahim. Ta nan ne za ka gane cewa ashe in kai salihi ne, sammai da ƙasai da tsuntsaye da dabbobin da ke cikin ruwa duk suna sane da irin zaman ka, domin saboda rashin bakin su tasbihin da mala'iku ke yi su suna ji, amin da mala'iku za su faɗa wa addu'anka kaga su suna ji, yayin da in Allah ya albarkace ka su ne masu faɗin amin. Saboda haka duk suka kawo gudunmawa a Sayyidina Ibrahim. Sayyidina Ibrahim yake ni ban nemi gudunmawan ku ba, illa tsaka shi kaɗai ne wanda ke haɗe da kafiran yana mai hura wuta. Shi yasa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce a bugu ɗaya in ka kashe tsaka Allah zai baka lada 100, in a bugu biyu ne ba za a baka 90 don rashin tausayi, in kuma ka sake ƙarawa za a dinga ragewa, in ka sake ƙarawa za a dinga ragewa. Daga shi har mugun halitta Allah yana son halittarsa. An gane? To shi ne Allah yake cewa mutanen suka ce har riƙo ku ƙone Ibrahim, wansuru alihatakum, ku taimaki gumakanku, in kuntum fa'ilin, in dai kun zamo za ku taimaki gunkin. Sai suka haɗa kai suna ta taimakon gunkin. Na'am.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Na'am.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Suka yi hanyar da za su yi su jefa Sayyidina Ibrahim a cikin wuta, suka rasa yadda za su yi. Iblis ya bayyana a siffar wani tsoho, ya zo ya gwada musu wani abu da ake kira manjanik. Manjanik kuwa shine wani irin ƙugiya wanda ke zaka mika abu a nesa ba tare da abin ya taɓa ka ba. Shi ko ya ga manjanik ne irin na wutar jahannama, domin da manjanik za a riƙa ɗaukar mutane ana sawa a cikin wutar jahannama. Abin da ake kiransa manjanik wani irin ƙugiya ne, a nesa ne za a ɗauki abin da shi aka yi. To ya zo siffanta musu hanyar da za su yi, shi ne suka aikaci wannan manjanik ɗin, wato domin su ɗauki Sayyidina Ibrahim a ciki, suka sanya shi a cikin wani akwati, kuma sai suka ɗauka da manjanik ɗin domin su jefa shi a cikin wannan wutan. To shi ne muka ce da wutan nan, ya wuta ki zamo bardan sassanya. To saboda faɗin Allah cewa ya wuta ki zamo sassanya, wato Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da yake daɗa mana bayani akan wannan yake ba dan Allah ya ce wa salaman sassanya mai aminci ba, da sai sanyin wutan ya kashe Ibrahim. Amma saboda Allah ya ce sanyi mai aminci, don hakan nan ya zama sanyi mai aminci. A ran nan ne wato Sayyidina Ibrahim kansa daga ran nan wuta bai ƙara ƙona shi ba. Albarkar faɗin Ubangiji kunu bardan ɗin nan, wato wuta sai ya tsammanin cewa an ce da shi ya daina ƙona kowa kenan. Wato inda ba dan an ce ala Ibrahim ba, wato ya ɗauka cewa an ce da shi ya daina ƙona komai. Daga lokacin da aka ce da shi kuni bardan ɗin nan, ɗan da maniyi ya wuce a lokacin maniyi sai wuce cikin mahaifar ta masa sharifi za a haife shi. Wanda yana ciki tukuna aka faɗi haka ɗin, sharifi za a haife shi. Wanda aka haife shi a rannan ya samu sharifta, balle kuma zuri'ar Ibrahim kansa don ya samu sharifta. Albarkar faɗin Ubangiji ko ni bardan wa salamun ala Ibrahim, sanyi ne aminci bisa ga Ibrahim. Don haka wato karanci na sharifci ɗin sai ya zamo daban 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 daban. Wani sharifin wato wuta baya ƙona ko da suturarsa ne balle jikinsa. Wani sharifin zai ƙona wani ɓarya a jikinsa, zai ƙona wani ɓarya a jikinsa. Wani sai ya daɗe a cikin wutan tukunan wutan yake son ya ƙona shi. Wani kuma asalin mara ma ya ƙona shi. Amma kuma duka zamowarka haka bai sa ya zama ka samu lahira ba kenan abadan. Wannan wani karama ce da Allah yake rabawa daban, amma an baka da ibada wannan ba za ta kare ka ga barin shiga wutan lahira ba. An gane ko? Har ana faɗin cewa a kiyama Allah ya tanadin yau da kankara za a azurta su ko ɗaya. In Allah ya ga dama ya da shi baya ƙoni wannan, yana da yancin kuma ya ce da shi har lokacin kuma ya ƙona shi. Saboda haka ya dai yi ibada. Daga lokacin da ya fito ya ce wai ina neman albarkacin kakana, ya zo yana damun mutane da bara, to ya wulakantar da kansa. To shine Allah ya ce wa aradu bihi kaidan, sun yi nufi da Ibrahim neman ƙona shi, fa ja'alnahu bil akhsarin, sai muka sanya su su ne kaskastattu. Na'am, na'am. Ana son kashe shi domin saboda shi kansa din ya zama cuta yake ga ɗan adam, yana yaɗa wani cuta. Haka saboda ka wuce, wato yana so ana so a kashe shi ne. Ana so a bugu ɗaya in ka kashe shi za a baka lada 100, in a bugu biyu ne za a baka 90, in a bugu uku ne kana ƙara bugu ana rage 10. Na'am.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Wa najjaynahu, sai muka tsirar da Ibrahim, wa Lutan, Lutu ma mun tsirar da shi, wato dan uwan Sayyidina Ibrahim ne, ƴaƴan uwa suke. Ila al-ardi, zuwa ga ƙasa, allati barakna, wanda muka albarka fiha cikin ta, wato akwai albarkar ƴaƴan itatuwa kuma akwai daɗin zama, kuma suna son addinin nasu, wato shine ƙasar da muka albarka lil alamin ga talikai.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين.
A albarkar ƙauran da Sayyidina Ibrahim ya da addininsa, wato sai muka yi masa kyauta ne ya samu ƴaƴa salihai. Sayyidina Ibrahim Sai zama ƙauran nan nashi shine ya zama sanadi, domin lokacin da ya gudu da addininsa sai ya biyo ta Kan'ana. Da ya biyo ta Kan'ana ya zo zai zo ya bi ta Misira, sai ya gamu da wa'yansu 'yan karafka. Karafkan nan suka ce, Ibrahim, wane ne shugaban wannan karafkan? Sayyidina Ibrahim ya ce shi ne. Sai suka ce, to wannan mata kyakkyawa matar waye? Kanwar Sayyidina Lutu ce. Da Sayyidina Lutu kuma da Sayyidina Ibrahim ƴaƴan ƴan uwa suke, iyayensu biyu, wasu ɗaya, babansu kuma ɗaya. To saboda hakan nan kuma tsakanin Sayyidatu Saratu da Sayyidina Ibrahim, Sayyidatu Saratu matarsu ce ga Sayyidina Ibrahim, kuma iyayensu biyu ƴan uwa ne. To saboda haka Sayyidina Ibrahim ya ce mata ta ce kuma kanwar Annabi Lutu ce. Sai ku karafkar da suka haɗu suka ce, ɗan ko kana so ka tsira da matan nan taka ka ɓoye ta, domin sarkin wannan gari da zaka je azzalumi ne, dukkan mata da ya gani da kyau kwacewa yake yi. To don haka Sayyidina Ibrahim da ya kusa da gari sai sanya matar a cikin tabuti, shine katon akwati, sai aza akan raƙumi. Da suka zo shiga ganuwar, masu tsaron ganuwa suka ce ba su yadda ba, sai sun buɗe sun ga menene ke cikin akwatin nan. Sai suka buɗe sai suka riski ga mata mai kyau. Sai ko suka ce sun samu abin fadanci, sai kama wannan mata. Sai na Ibrahim yana bin matarsa, suka zo har fadan sarki. Sarki da ganin kwarjinin Sayyidina Ibrahim sai ya ji tsoron cewa zai kama da ƙarfin mulki. Sai ya fara tambaya ga Sayyidina Ibrahim cewa wannan wace ce taka? Sayyidina Ibrahim ya ce kanwata ce. Sai cika auren min ita, ya ce tana da miji. Sai ce to in na karɓa da ƙarfin mulki fa? Sai ce Allah ya fi ka ƙarfin mulki. Lokacin da ya kama hannun matan nan, Allah sai ya ƙara kaifin idon Sayyidina Ibrahim. Duk inda aka shiga da matan nan ba wani hijabi da yake tsare idonsa, domin Sayyidina Ibrahim lagawiru mutum mai tsananin kishi. Saboda haka nan wato aka ƙara wa idonsa kaifi, duk inda aka shiga da matan nan kuma yana mai gani. To saboda hakan nan hannun sarkin nan da ya kama wannan matar da shi sai ta zama shanyayya, ba shi da ƙarfi. Amma da ya bari kuma sai ga jini yana dawowa yana dawowa, kuma sai ga hannun kuma ya sake dawowa kamar sanada. Sai ce a cikin masihirciya ce? Sai ko ta ce Allah ya tsare da in yi sihiri. To me addinin ki? Ina bisa addinin kaɗai ta Allah ne, addinin mijina Ibrahim. A wannan shine Ibrahim ne, shine Ibrahim. To saboda hakan nan hannun sarkin nan da ya kama wannan matar da shi sai ta zama shanyayya, ba shi da ƙarfi. Amma da ya bari kuma sai ga jini yana dawowa yana dawowa, kuma sai ga hannun kuma ya sake dawowa kamar sanada. Sai ce a cikin masihirciya ce? Sai ko ta ce Allah ya tsare ni da in yi sihiri. To me addinin ki? Ina bisa addinin kaɗai ta Allah ne, addinin mijina Ibrahim. A wannan shine Ibrahim ne, shine Ibrahim. Sai ko sarkin nan ya fito ya zo yi imani da addinin Sayyidina Ibrahim. Sannan kuma ya fito da kuyangin gidansa ya ce ya zaɓi kowanne wanda yake so zai masa kyautar baiwa. To shi ne ya shawarci matarsa. Matarsa Saratu kuma tana sane da irin halin da Sayyidina Ibrahim ke ciki na game da roƙon haihuwa. Saboda haka sai ko ta ce aiki ka zaɓi wanda ke yarinya ce, domin saboda ko an fi zaton haihuwa tare da ƙaramar mata. Sai ko sai Sayyidina Ibrahim ya zaɓi Sayyidatu Hajara, lokacin ita ce budurwa a cikinsu. Matar sai masa izinin sanya ummina Hajara a ɗaki, ya kuma sanya ta a ɗaki, kuma sai ta samu cikin Sayyidina Isma'il. To da ta samu cikin Sayyidina Isma'il, to don hakan nan wannan kuma kishi ya so matar mutse ta, domin saboda ganin Sayyidina Ibrahim hankalinsa ya koma inda baiwarsa. To don hakan nan sai ta soma kishi, sai ta ce su ba za su zauna gu ɗaya ba. Bayan ta ce za ta tozarta ta, Sayyidina Ibrahim ya yi izinin a tozarta ta ɗin. Ta huda mata kunnuwa, ta sa yori a ciki ta yi kyau, ta huda mata hanci, ta sa zobe a ciki ta yi kyau. Saboda haka ta ce ita ba za ta zauna da ita ba. Aka umarci Sayyidina Ibrahim ya ɗauki wannan baiwar da kuma jinjirinta ya kawo ta wajen gurbin ɗaki. To ita kuma sai ya zama zuciyarta yana mai kukan son haifuwan. Haka kuma Sayyidina Ibrahim yana so wannan matar tasa ɗin ta samu haihuwa ita ma kuma ƴar uwarsa. Saboda haka Allah ya amshi addu'ar su suka samu Ishaq. Shine Allah ya ce wato wannan ƙaura tasu ɗin ya sa wa wahabna lahu, sai muka bai wa Ibrahim Ishaqa wa Yaqub, domin ɗa da jika duk ƴaƴa suke ga wannan mai ɗan nafilatan, duk wannan daɗi ne samun ɗa na gari, wato daɗin ibada ne gare ka kai uban, domin ɗa na gari in ka haife shi ka bar su ko ka mutu baka mutu ba, dan zai ce Allah ka ji kan babana.
To bayan ka mutum ma addu'ar da ɗanka ke maka zai iske gare ka. Allah ya ce ga Allah salihin wa kullum dukkan su mun sanya su wato managarta ne. Na'am.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا.
Na'am.
إليهم فعل الخيرات وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Saboda zamowarsu salihai, waja'alnahum sai muka sanya su a'immatan shugabanni, wato waɗanda za a riƙa koyi da irin ɗabi'arsu. Yahduna suna masu shiri da jama'a bi amrina da horonmu, wato zuwa kan addininmu. Wa auhayna ilaihim sai mun kayo wahayi zuwa gare su na ne fi ilal khairati, na su dinga yin ayyuka na aikin alheri. Aikin alheri shine iqamis salati, tsaye da sallah, ita'iz zakati, ba da sadaka, wato jin tausayin wanda ba shi da shi. Wato su ɗin wa kanu sun zamo lana gare mu ne abidin, suke masu ibada.
ولوطا آتيناه حكما وعلما.
Na'am.
ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوما فاسقين.
Atayna mun bai wa sayyidina Lutu hukman, wato shi kunci, wa ilman kuma mun ba shi ilimi. Wa najjaynahu kuma muka fitar da sayyidina Lutu din min alqaryati allati, da wannan gada, kanat ta'mal haba'is, mutanen mazauna gurin da suke aikata mugunya, muka tsirar da shi da gare su. Innahum su mutanen sandare mu kanu sun kasance qaumun jama'a ne sau'in masu aikata mugunya kuma fasike ne masu fita ne daga hanyar ƙwarai.
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Wa adkhalnahu sai muka hadadi fi rahmatina cikin jin kanmu, tunda mun tsirar da shi daga abin da ke bakanta masa ciki. Innahu shi Lutu min salihin yana daga cikin bayi managarta.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجاب فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Har yanzu dukkan tasliya ake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya Muhammad, ka tuna kuma annabi mu Annabi Nuhu izna da yayin da ya yi addu'a game da mutanensa, ya yi shekara 50 ne babu 950 yana kiraya su zuwa ga kaɗaita Allah. Daga cikin kaki sai ya yi addu'a. Abin da sai addu'a kuma gani ainihin muminan da ya samu ma kasu zama fajirai, kuma su wa'annan ga suna daɗa yaɗuwa, suna daɗa ƙarfinsa. To sai addu'a akan Allah ya halaka su. Allah ya ce ka tuna yayin da Annabi Nuhu yayin da ya addu'a min qablu da can gaba ga Ibrahim da Lutu duka. Fastajabna lahu sai muka amsa addu'arsa, fanajjaynahu muka tsere shi daga wannan bakin cikin da ke ɓata mar, wa ahlahu haka nan kuma muka tsayar da iyalinsa. Wato daman gaba ɗaya mumini iyali suke wato ga annabin zamanin su. Saboda haka dukkan mutumin da ya imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zama kuma yana mai kyautata addini kamar da Sayyidul Wara yake da shi yayi din, to ya zama ali yake ga Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. An fahimta? To don haka Allah ya ce sai muka tsirar da shi da jama'arsa min al-karbil azim, daga wannan bakin ciki mai girma.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Na'am.
إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Wa nasarnahu sai muka taimaki Nuhu din min alqaumi daga jama'u allazina kazzabu, waɗannan da suka ƙaryata bi ayatina da ayoyinmu. Innahum su mutanen nan ba mun halaka su don zalunci ba ne, a'a, kanu sun zamo qauma su'in, jama'u ne masu aikata mugunya. Fa aghraqnahum sai muka dirmiya su cikin ruwa ajma'ina gabaki ɗaya.
وداود سليمان إذ يحكمان في الأرض إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
Ya Muhammad, ka tuna annabin Sulaiman yayin da ya walwala hukuncin babansa.
Wato waɗansu mutane ne guda biyu, ɗaya manomi ɗaya kuma mai kiwo. To shi manomin nan a gonarsa ta yi kyau, yabanya ta yi kyau, to sai wannan mai kiwo ya zo ya sanya dabbobi a ciki. To saboda haka sai mai gona ya zo ya ƙara inda Sayyidina Dawud. Da ya ƙara ɗin, sai ko Sayyidina Dawud ya kira wancan mai dabbobin, ya ce ina dabbobin ka? Ce gashi. Sai ya ƙwace duk gaba ɗaya sai bai mai gona. Da bai mai gona, sai wannan mai dabbobin ya fito yana mai cewa Dawuda ya zalunce ni, Dawuda ya zalunce ni. Yana mai faɗin haka tukunna ya fito daga gidan Sayyidina Dawud. Sayyidina Suleiman kuma da ya ji haka ya kira shi, ya ce yaya aka yi babana ya zalunce ka? Sai ya ce ga irin hukuncin da ya mun. Sai ce mu je inda babana. Sai suka sake dawowa, sai ce baba, hukuncin da kai ba daidai ba ne, domin saboda shi amfanin gona ana ci iya shekara guda ne. Saboda haka za a bar dabbobi a wajen wannan mutumin, ya sha daga nonon dabbobin, ya yanka daga gashin dabbobin, yana sayarwa yana samun ɗan mata'i. Idan ya shekara yana mai riƙon kansa, kuma shi wannan ɗin sai ya masa noma a gonansa, ya yi masa shukar yabanya, kuma har yanzu idan ta yi kyau kamar yadda ya bar shi ɗin, sai ya zo ya mayar masa da dabbobinsa, da abin da dabbobin suka haifa, shi kuma ya koma aikinsa na gona. Ya ce in an yi haka to shine adalci baba. To shine sai uban kuma ya da hukuncin Sayyidina Dawud ɗin. Sai Allah ya aiko da wani wahayi akan cewa hukuncin nan na Sayyidina Suleiman shine daidai. To shine sai ya mika dabbobi ga wannan mutumin da ya shekara yana cin amfanin dabbobin. Wannan mai dabbobi ya mar noma a yabanya da ta yi kyau, kuma sai aka sake dawo masa da dabbobinsa bisa hukuncin Sayyidina Suleiman. Shine Allah ya yi wa Annabi Muhammad tasliya da wannan hukunci. Ka tuna ya Muhammad, yayin da Dawud da Suleiman iz yahkumani, yayin da suka yi wani hukunci fil harsi akan wani gona, iz nafashat fihi wa ghanamul qawm, yayin da wa'ansu mutane suka ɗaiɗaita dabbobinsu a ciki. Wa kunna, mu mun zamo, li hukumihim, bisa ga irin hukuncin da uba da ɗa suka yi, shahidi ne, mu masu tabbatarwa ne, yana nan dama a lauhul mahfuz cewa za a yi hakan.
ففهمناها سليمان.
Na'am.
وكلنا آتينا حكما وعلما.
Wato Allah ya ce fa fahamnaha, sai muka fahimtar da wannan hukuncin ga Suleiman. Aka masa wahayi ilhamiyya, ba wahayi wanda mala'ika ya kawo masa ba, domin a lokacin nan shekarunsa kaɗan ne. Sai aka yi masa wahayi ilhamiyya, wato hukuncin nan da Dawud ya yi, sai an kai wa Sayyidina Suleiman wahayi ilhamiyya ya warware shi. Shi ne Allah ya ce muka fahimtar da Suleiman. Wato shi kenan shi Sayyidina Dawud din da Sayyidina Suleiman din cikin su duk ba baya. Wa kullum dukan su biyu atena, mun ba su hukman, wato annabci, wa ilmin, kuma mun ba su ilimi.
وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين.
Sai kuma Allah ya so ya ambata mana irin darajar da Sayyidina Dawud yake da shi. Allah ya ce haka nan fa mun fore tare da Dawud aljibala, dukkan dutse. Gashi dutse sandararre ne, a yana yin tasbihi, mu ba ma ji, amma Sayyidina Dawud Allah ya sa yana jin irin abin da dutse ke faɗi. Kamar in yana tafiya, dutse zai iya ce da shi ɗaukan ni, ni ne yin abu kaza, sai kuma ya ɗauka. An fahimta ko? To saboda hakan nan yusabbihuna, suna tasbihi tare da duwatsu, kuma wa tsayar haka nan kuma yana tasbihi tare da tsuntsaye. In ya zauna yana addu'a, tsuntsaye sai zo su zauna su lulluɓe shi suna yi tare. Haka nan kuma duwatsu suna iya marmatsowa inda yake suna yi tare. Kuma sannan in ya ɗauki dutse, in ya matse dutse haka, sai ya zama ruwa yana daga har ya ƙara hannunsa. In ya ɗauki ƙarfe ya riƙe haka, sai ka ga yana daga, sai ya zama ruwa. In ya ga dama kuma sai ya murza shi kamar zare. Shi Sayyidina Dawud. To shi ne Allah ya so gaya mana cewa mun fore wa Dawud dukkan dutse, haka nan kuma suna tasbihi da shi, wa kunna fa'ilin, mu ne masu aikata masu haka.
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون.
Wa allamnahu, muka sanar da Annabi Dawud, san'ata labusin, wato yin wani irin tufafi na ƙarfe, wato shine shilkwe, wato sai ya dinga murza ainihin shi wannan karfen. In ya murza sai ya riƙa yin kana da sai ta kukkulla su kamar sarƙa duk har kai ne har ya zama wani taguwa haka nan. Kuma sai mutum ya sanya kuma ya wani hula na ƙarfe, sai mutum ya haɗa su idan ya sanya, wanda ake kira da Larabci mai bufaru. Wato idan gaba ɗaya aka haɗa hakan nan, wato ko an yi sara da takobi, babu ma takobin ya tarwatsa shi balle har ya kai ga jikin mutum.
To shine Allah ya ce mun sanar da Dawud san'ata labusin, aikata tufafi, lakum gare ku, ba dan komai ba, yuhsinakum, saboda ainihin wannan rigar ƙarfen dan ya tsare ku wajen yaƙi ku, kar mashi ko kibiya ko takobi min ba su kuma a wajen yaƙin ku ya taɓe ku. To yanzu ya bayi da ne muku wannan baiwar na nisa hikima a cikin kwakwalwar sayyidina, yanzu kun gode ni'ima ta.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Wani Sulaiman, haka nan ga Annabi Sulaiman mun fore a iska asifatan mai ƙarfi. Allah ya ba shi iska mai ƙarfi wanda za ta iya yin gudu tsawon wata guda ba tare da ta yanke ba. Masannin mai ƙarfi ne, ko ina ya nemi tana da wannan iskar, to iskar sai ta iya halakarwa. Tunda iskar wato da darduma a shimfiɗe, wato da dawakai da sauran jama'a haka gaba ɗaya kuma kan darduman zai iya gawa iskar ɗauke muka kai mu lardi kaza, sai iskar ta shiga ƙarƙashin darduma sai ta ɗaga su ta kai su iya buƙatar su. Tunda iskar da za ta iya ɗagawa haka nan, duk inda aka nemi wato tarwatsawa da wannan iskar za ta iya tarwatsawa. Shi ya na iska da mai ƙarfi wanda wanda ce ke sun ta in ya ce ki bani iska mai daɗi sai ta bayar, wanda kifi da ƙarfi ila al-ardi allati barakna fiha, zuwa ga ƙasa wanda muka albarka a daura da ita, ita ce Baitul Muqaddas, wato shine nan wajen Sham. Wa kunna mun kasance bi kulli shay'in, ga dukkan komai da bayi ke aikatawa, alimin, mu masana ne, inji Ubangiji.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Muka hore wa Annabi Suleiman ash-shayatin, shaidanu. Akwai daga cikin su waɗanda man yagu su ne waɗanda suke shiga suke masa nutso a cikin ruwa, suke fito masa da su lu'ulu'u, su zabar gadi, su dinarin, wato suke fito masa da shi, kuma su ne masa wani aiki daban kamar aiki na saƙa da wasu abubuwa makamanta wannan. Kuma yana yi wa daular sa ado da su, domin saboda in ya zauna a fadarsa, wato sai ga aljanu sun jeru a dama sun tafi, haka nan kuma a hagu ma sun jeru sun tafi, wato saboda su ne 'yan tsaro. Wato kuma dukkansu mutanen dama nan suna ɗauke da hoda kamar miski da kake gaba ɗaya suna ɗauke da shi, mutanen hagu kuma nan suna ɗauke da turaren a hannunsu, wanda ba mu turaren ba aljanu ne suka ɗauka, wannan miskin kuma dama aljanu ne suka daka. Kuma sai ce da ƙananan tsuntsaye irin wannan mai farin ƙirjin nan, wato sai ya ce da wa'annan tsuntsayen sai su zo cikin jeri kamar 20 20 haka, sai su zo sai su mutu a cikin turaren nan, sai su fito kuma su zo su yi birgima a kan hodan nan, sai su dinga watsa wa jama'a. Aikin su kenan. Idan 20 suka yi nan, 20 sai su yi nan, 20 suka yi nan, sai 20 su yi nan, haka suke aikin su kenan, haka ta shi fadarsa. To ka duba irin wannan mulkin da kuma irin wannan jin daɗin gaba ɗaya bai hana Sayyidina Rasulullah sanin mulkin Ubangiji ba. Kullum yana gari ba shi cikin abu illa tuna ikon Ubangiji, yaya za a yi da shi a gobe kiyama. Wannan duk bai taɓa jirgitar da shi ba, ko bai taɓa ɗauka wani abu ba, ya ɗauke shi wulaƙantaccen abu ne. Ba da kawai da za ta ƙare daga ran da aka yi musu ta yanke, saboda ya san haka. Kamar haka nan Allah ya ce muna sani da irin abu da muka wa Sulaiman, domin mun hore masa shaidanu su ne masa nutso a cikin ruwa, suna fitar da irin iri da ƙarafe iri iri, su ne masa haɗa iri iri. Allah ya ce wa ya'maluna amalan duna zalik, har ma kuma suna yi wa Annabi Sulaiman waɗansu ayyuka ma daban ba ma nutso a ruwa kawai ba. Wa kuma da hafizi, amma Sulaiman kansa da aljanu da tsuntsayen da sauran halittu da dukkan bayi, to yawa masu kiwo gare su, inji Ubangiji.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Allah ya ce wa Sayyidina Muhammad, ka tuna akwai annabin mu Annabi Ayyuba irgina yayin da ya yi shi Sayyidina Ayyuba, wato shi annabi ne, kuma sannan aikacce ne, kuma Allah ya mar wadata. Duk ƙasar da aka aike shi, wato ba mai wadata kamar Annabi Ayyuba. Iblis a lokacin an ba shi dama yana iya zuwa har sama ta bakwai gaba ɗaya, irin hirar da mala'iku ke yana iya shiga cikin su yi tare su. Sai ya samu mala'iku suna zuba irin ibadar Ayyuba. A lokacin ibadar da aka yi a gaba gaba ɗaya an aka su ce ba ta kaiwa kamar Annabi Ayyuba. To saboda hakan ne sai suna ta yaban Annabi Ayyuba a sama. Shi ne yana da cikakken zuciya.
Saboda haka sai Iblis ya je magana, sai ya ce ai yana ibadar dan dukiya ne. Sai aka tafi da an sallar da aka da dukiya. Sai ya ce inda ya ce da Sayyidina Jibril, in ba za ka roƙan min Ubangiji ya bani dama in je in halakar da dukiyar Ayyuba, in na halakar kuna zaman zai yi zai ibadar ne. Sayyidina Jibril ne ya roƙi Allah sai wanda a yi masa izinin mujarrabi Ayyuba. Sannan kuma sai ya zo din, Sayyidina Ayyuba yana cikin masallaci yana ibada, ya je da shi ɗakin da ta wasu kuma zinari kuma azurfa duk da ba da su kunni. Mutane zuwa guje suka ce ya Ayyuba, kana zaune a masallaci kana tasbihi, ga dukiyarka duka ta ƙone ta zama baki kirin. Sai ce ai ni ba ni da dukiya, mai dukiya ne shi ya ƙone abinsa. Har yanzu Iblis ya sake komawa sama, sai ce yana da masu kulawa da shi, da 'ya'ya zarata a gaban su har 12, wayannan ai duk masu kulawa ne da shi, za su iya ci da shi, saboda haka ba shi da fargaba don saboda na halakar da dukiyar. A roƙon mun Allah in zama halakar da 'ya'yan nan nashi. Aka roƙon masa, aka yadda masa, ya je wato 'ya'yan suka taru za su yi shawara cikin wani ɗaki, ya rushe ɗakin a kansu, suka mutu duk gaba ɗaya. Haka zuwa guje, ya Ayyuba, ga 'ya'yanka ne gaba ɗaya sun haka, ɗaki ya rushe a kansu. Sai ai ba wannan ba nawa ba ne, dama ni 'ya'ya nawa ne, amma kuma bayi suke ga Allah, duk yadda muke da shan su Allah ya fi musu su, saboda haka shi yake abinsa, wannan ba ruwana. Har yanzu ya sake cewa duk yana da lafiyar jikinsa. Har yanzu Iblis ya je ya roƙon mara Allah akan saboda lalle akan da shi da lafiyar jikinsa, kuma ya jarabi lafiyar jikinsa. Saboda haka sai ce damun wannan lafiyar jiki ba tashi ba ne, damun ajiya ce Allah ya bashi, ba tashi bace. Saboda haka Allah zai iya yi masa wanda yake haka nan, shi kansa ba tashi bace. Damun wannan ce mutum wanda yake yi miƙa wuya ga Allah, wato da namansa, jininsa, gaɓoɓinsa duk na Allah ne. Saboda haka na riga na miƙa wuya ga Allah, ya haka babu abu nawa. Da farkon gidansa suka wasu ya zama da cikin wani tijo su haka a yankwale shigo cikin gari, ya duba baza a cikin ba da magani masanin cewa ta kaza, sai ya ce wani cutar nan ta Ayyuba in kun bar shi a cikin gari za ta yaɗu. Mutanen gari suka zo suka fidda annabi Ayyuba zuwa waje, saboda wai kasu suka da cutar. Ta Rahima, Rahiman nan bikar Annabi ce, yar Asadu, kyakkyawar mata ce a zamanin duk ba kamanta. Ku tuna da kyan Sayyidina Yusuf yake, sannan tukuna aka ce jikarsa ce. To ai akwai ya mai kyau a nan, to ita ce matarsa wanda masifa ya same su tare. Sauran matan duk suka watsi. A lokacin da mutum yana da auren mata 100, 90, 50 ko nawa ma mutum yana iya ajiyewa iya ƙarfinsa. Matan ka barkata duk da ta ce saboda wannan jinya, illa Rahima da ita jinya ta ce Allah ya ba ta haƙuri, ta ga muka da tana mai haka da ga ya mace tana karrama mijinta, ta san mijinta miji ne, to tabbata ba ta fito daga wulaƙantaccen tsotso ba ne, ta fito daga cikin tsotso mai albarka ne. Da zarar ka samu mata tana gasa mijinta, tana gaya wa mijinta magana da ta ga dama, to tabbata an tarfa mummunan tsotso a cikinta, ita ba mutumiyar kirki ba ce, ƙarshen ta za ta shiga jahannama. To shi ne daga nan sai aka fidda Sayyidina Ayyuba zuwa ga waje. To fa Rahima zuciyarta ya ɓaci, domin saboda sai ta sai da ruwa sannan za ta samu abin da za ta zo ta ci da mijinta. Da ƙarshe Iblis ya tusa wa cewa sarta da in tana jaddada mijinta nan, wato tana sanya hannu a cikin ruwa ta kamu da su da ta zama ba mai sayan ruwa. Shi ne abin da ya ba da ɓata wa rashin rai. Rahima tana yawo da ruwa tana ba a sai ruwan nan ba. Ta zo za ta komo inda mijinta ta gaya masa cewa ni ya mijinta ta cinikin ruwa ba. Sai ta gaba da wata mata tana kallon gashin rasu, ita ce in da za ki cikin tunan naki ki sai da mu ina so. A lokacin suna yin wasila, abin da ake kira wasila shine ana sada gashi da gashi don gashi ya tsawo, kamar yadda yanzu aka sa wuri aka wato sa wuri aka ba sabon abu ba ne, dama kafiran Larabawa suna yi. Sai Rahima ta yanke gashin nata sai ta saida mata. Sai ta zo ne sai na Ayyuba, na je sai da ruwan na an ki sayan ruwa na, amma wata mata ta ce tana son gashi na, na yanke na sayar mata. Sai na Ayyuba ya hasala ya ce wallahi sai na bulale ki. Haka sai ce sai na bulale ki. Wani kika sai da gashin ki ba da izini na ba. To shi ne abin da ya bata mata rai. To wasu malama sun ci gidan ba.
sai da gashin ta ba ne bata masa rai, ya bata wa sayyidina Ayyuba rai. Abin da ya bata wa sayyidina Ayyuba rai shine wato daga wannan kuɗin da ta sai gashin nan, ta sai da gashin nan, sai ta je ta ɗauko Iblis. Ta ɗauka cewa shi malami ne wanda yake masanin ɗibbi, sai ta kawo shi cewa ga mijin da lafiya, kai masa magani. To a lokacin nan ne sayyidina Ayyuba ya ce tun da zaki zo min da wannan la'anan ne akan cewa zai min magani da ne ki. To a lokacin da far wannan kalma sai Iblis ya bata wannan gidan. Sayyidina Ayyuba da tsare da la'anan ne kai ni. To dubin cewa mata ta kai ga haka, wulaƙanci iyaka ba kamar mata ta yanki gashin ta ta siya. Saboda haka sai Annabi Ayyuba ya addu'a. To a ta'adiri shine Allah tunatar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce kuma a yayin da Annabi Ayyuba inna da da ubangijinsa, yayin da aka jarrabe shi faqdil mali, da rashin dukiyarsa, da faqdi auladihi, da rashin ƴaƴansa, wa faqdi afiyatihi, da rashin lafiyarsa, gaba ɗaya wato muka jarrabe shi da wannan abu, da kuma kuntata maka da muka yi a cikin lafiya gaba ɗaya, wato ko ina a jikinsa ya sa tsutsa illa zuciyarsa kawai, ko ina tsutsa ne ke yawo a jikinsa. To sai ya ce ni Ayyuba masaniyar duru, cuta ta shafe ni, ta ci ƙarfi na. Ya Allah, tun da kai ne arhamur rahimin, majikan masu neman jin kai, ina neman jin kai, ka ji kai na ya Allah.
فاستجبنا له فكشفنا به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Fakashafna ma bihi, sai muka yaye abin da ke tare da shi, fastajabna lahu, sai muka amsa addu'arsa. Fakashafna ma bihi, sai muka yaye abin da ke tare da shi min durrin na daga cuta. Sai nahu ahlahu, muka sake dawo masa da iyalinsa, shine auladu shi zukur, ƴaƴansa maza 12, wal inas, da kuma ƴaƴansa mata duk gaba ɗaya. Bi an ahyau lahu, wato waɗansu ƙauye sun ce su ainihin matattun aka sake rayawa suka taso, wayansu suka ce rayuwa ya sake haifin waɗansu. Wato Allah ya ce muka sake dawo masa da matansa, wa mithluhum ma'ahu, har yanzu muka sake wuta masa wani da zai da yake ta farkanta a cikin gabansa. Ya jarrabi duka, ka ɗau haƙuri da wannan jarrabawa da ya azama, ka san kuma shi ya azama, to sai Allah ya sa dawo ma da wannan jin daɗin naka, ya sake ƙara ma wani. Amma da zarar ya jarrabe ka da wasa, ka san mutum hankali ka ce ai wani ne ya sammace ni, ko ba sai mai mun kaza, to har abada ba za ka koyi ba. Idan saboda kana wato Allah zai jarrabe ka ba. Allah ya ce wa kana in an yi wani jarraban fi dunya wa fil akhirati azabun azim. A duniya wannan samar ciki, a lahira kuma zama ciki. Amma ta bakanta masa cikin karar dukiya, asarar lafiya, to muna gafartar ka wani zunubi da ka aikata ne, ko muna yawaita maka ladanka ne na kiyama, ko mun yi haka don mu jarrabe ka, don mu ga raunin imaninka ko ƙarfin imaninka. An gane ko? Shine Allah ya ce muka dawo masa da dukkan ƴaƴansa da dukiyarsa kamar yadda suke a da, har da ɗanyi rahmatan indina, jin ne daga wato maza wa annabin mu haka don ya zama zikire wa'azi lil abidina da ba suka kaɗe ta hannu.
وإسماعيل وإدريس وكل من الصابرين إنه من الصالحين.
Ya Muhammad, ka tuna bawan mu Isma'il da bawan mu Idris da Zulkifli, kullum duk yana sabirin min irtani, suna da tsananin haƙuri da ibadar mu wajen bauta mana, suka ɗauka mana da matsuwa, kuma duk wani abu idan ya saba mana ne suka ba su tashi. Ya da Allahu suka shigar da su.
إني كنت من الظالمين.
Cikin Shine annabi Yunus da magada da cike da fushi. Sayyidina Musa Allah ya aike shi zuwa ga wani birni da ake kira Nainawa. Da ya zo wannan gari Nainawa ya ƙi da manzanci. Allah ya ce da shi, in ka zo garin ka ƙi manzanci, suka ƙi karɓar manzancinka, zan halaka su bayan kwana 3. A rana na farko fuskarsu za ta yi fatsi, a rana na biyu fuskar su za ta yi baki, a rana na uku zai aiko musu wani irin zafi da kuma gare baki kike zan halaka da shi. Da Allah ya aiko shi da wannan kalma, ya zo da manzanci a garin. Sannan da ya ƙi da manzanci a garin, ya kira ga bauta Allah shi kaɗai, suka ƙi su amince wa gunki su, sun fita cin fuskarsa. Sai ya fita tsaya a bakin ƙofar gari, wato sai ce da su, in gaya muku ji, ko mutanen wannan garin, idan ba ku yi imani da abin da na zo muku da shi nan ba, tunda kuka kore ni a cikin ƙasar ku, da fita ta gobe gobe da fuskar ku ta fatsi, washe garin ta za ta yi baki, ran na uku kuma za a aiko muku da wani gajimare mai ƙarfi, gajimare mai ƙarfi ne da za a yi muku wuta, abin da ruwan wuta za a yi muku ta halaka ku. To lokacin da ya ga mutum aka yi fita ya bar garin, sai ya zo ya zauna a bayan gari yana ibadarsa. To shi ne yadda yake da daraja nan ga Allah, Allah kaɗai ya san darajarsa nan ga Allah, domin sayyidina Muhammad ya ba da labari yadda darajarsa yake, domin yana daga cikin mutum 1000 ne. Ta ce da sayyidina Zakariya'u, ka zaɓi mutum 100 masu tsananin imani daga cikin jama'arka. Ya tara, sai ya zaɓe 100 da sayyidina Yunus a cikin su. Aka ce ya fidda da 100 ɗin nan, wato fidda 10 ya zare da sayyidina Yunus a cikin su. Aka ce a cikin 10 nan ya zaɓi ɗaya wanda ya fi kowanne imani ya zama sayyidina Yunus shi ne. An gane? To shi ne da ya fita bayan gari yana zaune yana ibadarsa, ya faɗa wa jama'a bai ina ne Iblis ya zama da ya zo ya ga shi ko har ta cika. Wato abin da ya sa Iblis ya faɗi hakan nan, bayan yasa garin sai mutanen garin suka ga fuskar su ta baƙin, da suka kuma gari ya waye sai suka ga fuskar su ta yi baƙin, da ganin ya kuma sai suka ga jimawan ya ta da baya sai suka nemi inda sai na Yunus yake, suka yi imani suka tuba ga Allah. Allah rahimu, sai da girgijar ta koma fuskar su ta Iblis sai ya turnuƙu da bakin ciki, sai ya cika da in suka samu annabin sun nan zai zo ya shiryar da su zuwa ga hanya, ya gaya musu hanyar da zai yi ta kona min ni kuma, saboda haka bari in raba da su. To da ya hakan nan sai ya zo wajen sayyidina Yunusa. To ka tuna Iblis tun da bai rabu da annabawa ba, balle kai tukuri ne, sai dai ka roki Allah ya raba ka da Iblis, amma da bara ka bai raba ka da Iblis ba. Sai ya zo da sayyidina Yunusa, ya Yunusa, kana zaune a nan da kai da 'ya'yanka guda biyu da matanka kuna zaune a nan. To ga shi kayi mutanen Nainawa ƙarya, ta ce azaba zai auka masu, da a jiya ne ya kamata azaba ta same su. To ga shi nan fuskar su ba ta yi fatsi ba, fuskar su yi baki ba, kuma ga ba abin da ya faru su, suna nan su kamar da ka bar su. To shi ne sai sayyidina Yunus ya fi Allah, ya fushi, ya fushi da Allah, shi suka ji abin da zai same shi saboda fushin da zai yi ɗin nan. Sai Allah ya jarrabe shi, sai ya kaura bar wurin, ya ce da iyalinsa tashi mu tafi bar gurin. Da ya kaura bar gurin suna tafiya sai suka zo ba, sai ya ce ku kawo mana wannan jirgin ruwan, ya ce da wannan jirgin ruwan da suka hau, sai jirgin ruwa kawai ta gudu da 'ya'yan. Kumfa ya tashi mai ƙarfi ya tafi da 'ya'yan, ya rasa zai yi, sai shi sai matarsa kuma. Yana gani jirgin ruwan sai ta tsage biyu, bayan jirgin ta tafi tsakiya sai ta tsage biyu, ɗaya tafi da ɗaya ɗan haka, ɗaya kuma tafi da ɗaya ɗan haka. Ya rasa ɗan, ya tabbatar cewa 'ya'yansa sun halaka kenan. To sai ce matarsa, ga wancan jirgin ruwan, maza kamo mana, ni zai bari tsare mana kayan mu a nan. Matar da ta je ta hau wannan ɗan jirgin za ta jawo ta kawo, ita ma sai suka ya ɗauke ta. Shi kenan ya ga shi kaɗai. In ka fi da Allah ba mu abin da zai same ka kenan. Wato shi ne ta daɗe diyara baƙi'a, sai ka duk ta tarwatsa ta ƙyale ta in ka fita daga sha'anin Allah. To.
Shi ne sai na Yunus yana neman zulumi, ya rasa ga mutanensa ba su shiru ba, ga iyalinsa kuma ya rasa su, ya rasa abin da zai yi. Sai ya hawo waɗansu ƙungiya suna tafiya. Da ya ga waɗannan ƙungiya suna tafiya, sai ya musu sanarwa a cikin jirgin, sai suka juyo, sai ne musu ɗauke shi, sai suka ɗauke shi. Da suka ɗauke shi suna tafiya, sai da suka kiyaye ruwa, jirgi ya dinga tangarɗa kamar ta tuntsire. Sai suka ce cikin jirgin akwai mai laifi, akwai mai laifi, akwai wanda ga Allah, akwai mai laifi. Sai suka ce ayi ƙuri'a, kowa ya kawo ƙuri'a, sai suka kawo ƙuri'a su. Sai na Yunusa ya ɗauka cewa Ubangiji zai rufa masa asiri, ba zai fallashe shi wajen mutanen nan ba. Ya haɗa da ƙuri'arsa gaba ɗaya da suka zubar a cikin ruwan, sai ƙuri'ar su na Yunusa ne. Sai ya ce tun da Ubangiji ya fallashe shi, shi ma zai jefa kansa a ruwa. Da ya zo daman zai jefa kansa a ruwa, sai kifi ya buɗe baki, sai ya sake komawa. In ya zo a guje zai jefa kansa a ruwa hakan nan, sai kifi ya buɗe baki, sai ya sake komawa. Da ya zo zai jefa kansa na uku zai koma, sai kifi ya ce yanzu ka koma da kai da jirgin gaba ɗaya zan haɗe. Sai kifi ya masa wakilci, to dama an shirya ni ne don in haɗe ka a cikin wannan ruwan, kai ke jira. To shi ne kin da ake kira ne. To sai jefa kansa da sai kifi ya haɗe shi, sai ya faɗi akan hantar kifin ya sujada, ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Addu'ar da mai ciki yakan yi shi, Allah ya yi masa nan take. Allah ba abin bauta da gaskiya sai kai, ni ku bawa ne, na zalunci kaina, ba da rahama ga wanda ya zalunci kai illa kai, to ka rahamshe ni. Allah ya ce in ba dan yayi wannan tasbihin ba, da sai ya ta zama a cikin kifin har zuwa tashin kiyama. Sai aka ce da wannan kifin ka fitar da shi bakin ruwa ka amayar da shi. Shi ne aka zo aka amayar da shi a bakin ruwa, aka tsayar masa wata itaciya da ake kira yaɗini, wanda za a samu cikakken tarihinta a cikin sofi yaɗini. To wannan yaɗini ɗin shi sai na Yunus yake ci, wato dan yayi wani ya zama yankwan ne saboda zaman a cikin kifin nan. To yana nan sai ya ga wasu mutane suna wucewa, wasu mutane suna wucewa, sai